Duk wanda kaga an ƙyale shi, wallahi an bashi abin da ya ga dama ne. Sojan Najeriya, a ce wai waɗannan ƙauyawan Fulanin sun fi ƙarfinsu? Haba, ya kamata mu samu kanmu tunani mana. To yanzu kuma an zo ana ta da garuruwa, ana kashe mutane, ana sace mutane, ana abin da aka ga dama, musamman a yankin Hausawa. Ko ba haka bane? Sakkwato, Zamfara, Katsina, suwa suka fi yawa a nan? Su ne suka fi yawa. Amma kuma duk an yi shiru. Kuma sai yanzu daga baya sai a zo a ce kuma wai ai sulhu da ɗan ta'adda, a bashi kuɗi, a bashi mukami. To shi wanda aka ƙona ma ƙauye, aka ƙona ma dukiya, aka kore shi kuma a yaya da shi? Ni ban taɓa ganin wannan ba, ban taɓa ganin zalunci irin wannan ba. Wani malami wai sai yana kawo farkon ayan nan, amma sai ya tsaya a ƙarshe a wannan ayar, subhanallahi, wa in da'ifatani minal mu'minina, ko wai idan ɓangare biyu na daga cikin mu'minai iqtatalu, suka yi yaƙi, da'ifatani, ɓangare biyu, minal mu'min, daga cikin mu'minai. Yanzu ɗan ta'adda mumini ne? Saboda Allah, zaka kalli Bello Turji da sauran iri-irinsu da suke shiga ƙauyuka su sace mata, su kashe mutane ana sallah, su yi luwaɗi da wanda suka ga dama, ka ce wai su ne wai ɗa'ifata minal mu'minina? Saboda Allah, wannan adalci ne? Wannan koda mutum bai san ma me musulunci yake nufi ba, wannan fasara ta hau? Ai ba ta hau daidai ba, ko? To ko ma da muƙaddara su ɗin ne, me Allah ya ce? Fa in bagat ihdahuma, idan ɗaya ya zalunci ɗaya, faqatilul lati, ku yaƙi wadda ta yi zaluncin, hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙi wadda ta yi zaluncin har sai al'amarinta ya koma ga Allah, ma'ana sai kun ga ƙarshen su. Ko da ma hakan ne, to amma sai bai kai ƙarshe ba, sai tsaya kawai in ɗaya fatani minal mu'minin da talu fasilihu bainahuma, shikenan. In runduna biyu daga cikin muminai suna yaƙi, ku yi sulhu. To sai mun ji ai sulhun, amma da aka ce ai sulhu, aka ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, in ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, faqatilul lati tabgi hatta tafi al'amrullah, ku yaƙi wannan wadda ta yi zaluncin har sai kun ƙarar da zaluncinta. Kuma aka koma farkon ayar, mai Allah ya ce? Famani itada alaikum fa atadu alaihi, wanda diye muku ta'addanci, shi ma ku yi mishi ta'addanci. Famani tada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, gwargwadon irin ta'addancin da ya muku haka za ku yi musu. Kalmar ta'adda ma Allah ya amfani da shi. Amma cewa ya sulhu da su, wai a ba su kuɗi, a ba su muƙami, a ba su haƙuri, da aka musu me? Mutanen da suke kashewa yanzu sun ji sun gani ne? Ɗazun nan fa a jaridar Daily Trust ta yau, in mutum ya duba zai gani, makarantu 50 a jihar Kwara aka rufe indefinitely, ba ranar buɗe su. In lokacin jarabawa ya zo, za a san dabaran da za a yi, za a iya kiran su su zo su wa ko si kaza ko si kaza. Katsina makarantu nawa aka rufe? Duk mutane sun ga wannan. Wai sai a ce kuma wai wanda ya zalunci wai a kare shi. To a kare shi da cewa ne? In ma za a yi sulhu, sulhu ɗaya ne zai zama adalci, shine waɗannan mutane da aka ƙona musu garuruwa, aka ƙona musu dukiya, aka kore su, aka talauta su, gwamnati mafi ƙaranci ta sake musu ginin da za ta iya musu, ta yi musu tallafin da za ta yi musu. Waɗannan azzalumai kuma wallahi dole a yanke hukunci a kansu. Ka san mutum ya kashe ubanka ko uwa ko ya ko ƙanwa ko ɗa ko jika, kuma ka gan shi wai yana yawo, wai a ce shine adalci? To ni wannan doka gaskiya ban san inda wani malami zai kawo wannan a matsayin doka ko ta ƙasa ko doka ta Allah ba. Ɗazu da rana, Malakubu, shi Malakubu ya sani, ɗazu da rana wani gwamna ya kira ni, akwai wani wanda suke tare da shi, sai ya kira ni yana mun magana akan cewa wai mu muna adawa da ai sulhu. To in muna adawa da ai sulhu, ga abu na ƙara ta'azzara. Na ce eh, abu na ƙara ta'azzara saboda an bar marasa mutunci suna rashin mutunci. Dan Bahaushe ya ce ba gagararre sai bararre. Sojan da ke faɗa da yunwa a cikin shi, ya ba iyalin shi gida da yunwa.
To ina ga in ka kyautata mishi, ka ɗauki makamai ka bashi? An kyale su ne kawai, ana son a ci gaba da abin da suke yi din ne. Amma babu dalilin da za a ce za a yi sulhu da azzalimi a fifita shi kuma akan wanda ya zalunta. Wannan ba adalci bane, wannan san ba adalci bane. Ya kamata su san wannan abin da shi na gaya ma wannan wanda muka yi magana da shi, wani gwamna ne daga cikin gwamnonin nan yankin. Na ce mishi, ai adalci ya kamata ku yi, wanda aka zaluntar nan ku taimake su, ku gyara rayuwarsu, ku musu abin da za ku iya. Amma wanda duk ya ɗau bindiga ba tare da doka ta ƙasa ba, akalla yana ganin kamar ko ɗaurin shekara 27 ne. Amma ka za ka ga sun zo sulhu da bindigogi da manyan makamai, man hadda abin nan me su kuke ce mata RPG, hadda artillery, za ga sun zo wai an zo sulhu, ga shugaban ƙaramar hukuma, ga hakimi, ga wakilan sojoji, ga wakilan 'yan sanda. Wani irin lalacewa ya samu ƙasarmu? Muna kallo ana wannan abu, kuma a cewa ba za a yi magana ba. An ji an ɗauki yara nan a Maga, wannan ƙaramar hukumar Danko Wasagu. Yau an je makarantar Catholic a jihar Niger, an ɗauki yara 100 Kiristoci. Ba a san ma malamai nawa aka ɗauka ba da sauran waɗanda ma'aikatan gurin. Amma wai abin da ya damu shugaban ƙasa shine shi ministan tsaro ƙarami ya je Kebbi ya zauna. Wai har ma ina ganin ko gwamnan Kebbi ne ko wane ne, wai ke cewa sun san inda yaran suke. To ku an so su mana, kun san inda suke dama mana, to ku an so su. Wani irin rashin adalci ne wannan, saboda Allah? Muna kallo yankin arewa an durƙusar da shi, ana nema a yi mana kisan ƙare dangi a lokaci ɗaya a gama da mu. Don waɗannan mutanen yanzu suna Kwara, suna Kogi, suna Naija, suna Kebbi, suna Sakkwato, suna Katsina, suna Zamfara. A yankin arewa ina ya rage? In fa suka taho sai da Allah yi. Mutane nawa ke da bindiga? Ana ba soja bindiga da harsashi 32, su kuma sai su taho da Ghana Must Go cike da harsashi. Ya za ka yi da su? In harsashin ka ya kare, ba dole ka gudu ba? So da haka gaskiyar magana, ya kamata mutane su san wannan abu da ake yi kawai an kyala waɗannan 'yan ta'adda, ana nuna an fi son su akan waɗanda ake zalunta.